Majalisar Dokokin Najeriya na son a yi zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwamban 2026. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta ɗage taron kwamitin zartarwarta karo na 103. Gwamnan Enugu ya koma APC bayan ficewa daga PDP. Issa Tchiroma Bakary ya yi iƙirarin samun nasara a zaɓen Kamaru. A game da batun kafa ƙasar Falasɗinu, shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai yi shawara. Yau dai muna Talata 22 ga watan Rabi'ul Sani, hijira ta 1447, bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 14 ga watan Oktoban 2025, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Majalisar Dokokin Najeriya ta bayar da shawarar sauya lokacin gudanar da zaɓen shugaban ƙasar zuwa watan Nuwamban 2026 maimakon Fabrairun 2027. Shawarar na ƙunshe ne cikin daftarin ƙudurin dokar zaɓe ta 2025 da aka gabatar ranar Litinin a lokacin zaman sauraron jin ra'ayin jama'a na haɗin gwiwa tsakanin kwamitocin zaɓe na majalisun dokokin biyu da aka yi a Abuja. Ƙudurin ya nemi a sauya dokar zaɓe ta 2022 tare da amincewa da sabuwar dokar zaɓe ta 2025. A cewar daftarin, za a gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da na gwamnoni ƙasa da kwana 185 kafin ƙarewar wa'adin waɗanda ke riƙe da muƙaman. 'Yan majalisar sun ce manufar sauyin shine tabbatar da kammala duka shari'o'in ƙorafe-ƙorafen zaɓe kafin ranar 29 ga watan Mayun 2027 da za a rantsar da shugaban ƙasa da gwamnoni. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta ɗage babban taron kwamitin zartarwar da aka tsara yi ranar Laraba 15 ga watan Oktoban 2025. Cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta wallafa a shafinta na X, ta ce ta ɗauki matakin ne a taron gaggawa da kwamitin gudanarwar jam'iyyar ya yi a Abuja ranar Litinin. Jam'iyyar ta ce ta ɗage taron zuwa wani lokaci da za ta sanar a nan gaba. Don haka ta buƙaci mambobinta su jira sanarwa ta gaba game da sabuwar ranar taron. Jam'iyyar PDP dai na fuskantar matsin lamba sakamakon yawan ficewar mambobinta zuwa APC mai mulki. Ko a baya-bayan nan ma an yi ta raɗe-raɗin ficewar wasu gwamnoninta biyu zuwa APC mai mulki. Gwamnan jihar Enugu Peter Mbah ya fice daga jam'iyyarsa ta PDP tare da komawa APC mai mulkin Najeriya. Mr. Mbah ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da ya shirya a fadar gwamnatin jihar da ke birnin Enugu. Bayan dogon lokaci da muka ɗauka muna nazari, a yau mun yanke shawarar ficewa daga PDP tare da komawa APC, kamar yadda gwamnan ya bayyana. Mbah ya ce ya koma APC ne saboda kyakkyawan manufofin jam'iyyar da ayyukan ci gaba da take samarwa a Najeriya da ma jihar ta Enugu. Gwamnan ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa komawarsa APC za ta samar wa jihar ƙarin damarmaki da ci gaba. Taron ya samu halartar manyan 'yan siyasar jihar da suka hada da mataimakin gwamnan jihar Barista Ifeanyi Osai da tsoffin gwamnonin jihar Sullivan Chime da Right Honorable Ifeanyi Ugwuanyi da tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Chief Ken Nnamani da tsoffin 'yan majalisar tarayya daga jihar da kuma masu ci da shugaban majalisar dokokin jihar da shugaban jam'iyyar APC na jihar da sauran muƙarraban gwamnatinsa. Kamar yadda mataimaki na musamman ga gwamnan kan kafofin yada labarai Don Nwome ya wallafa a shafinsa na X. Dama dai tun jiya wasu daga cikin kwamishinonin gwamnan suka fice daga PDP tare da komawa APC. Jagoran adawar Kamaru Issa Tchiroma Bakary ya yi iƙirarin samun nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar ranar Lahadi. Cikin wani bidiyo da ya fitar da tsakar daren ranar Litinin, Mr. Bakary ya gode wa al'ummar Kamaru kan yarda da samar da canji.
Nji da ya ce sun yi a ƙasar. Ikirarin nasa na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar zaɓen ƙasar ke ci gaba da tattara sakamakon zaɓukan. Ina son bayyanawa cikin girmamawa da nutsuwa cewa al'ummar Kamaru sun yi zaɓen su, don haka ya kamata a martaba zaɓin su, in ji Bakari. Ya kuma alƙawarta wallafa cikakken sakamakon zaɓukan daga rumfunan zaɓen ƙasar. Hakika wannan nasara ba tawa kaɗai ba ce, ni kaɗai, ta kowa ce, in ji shi. Kawo yanzu hukumomin Kamaru ba su ce komai ba game da ikirarin jagoran adawar. To amma a baya ministan cikin gida na ƙasar Paul Atanga Nji ya nanata haramcin ikirarin nasara daga ɗaiɗaikun 'yan takara tare da wallafa abin da ya kira haramtaccen sakamakon zaɓe. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai yi shawara akan abin da yake ganin ya dace game da yiwuwar amincewa da kafa ƙasar Falasɗinu a matsayin maslaha a yankin Gabas ta Tsakiya. Shugaba Trump ya ce zai yi aiki tare da sauran ƙasashen duniya game da batun. Mr. Trump ya bayyana hakan ne ga manema labarai akan hanyarsa ta komawa Amurka daga ziyarar da ya kai yankin Gabas ta Tsakiya ranar Litinin domin sanya hannu kan yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙin Gaza. A baya-bayan nan dai ƙasashen duniya da dama sun yi ta kiraye-kirayen amincewa da kafa ƙasar Falasɗinu, musamman a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gudanar a Amurka. Ko a ranar Litinin ma, yayin da Trump ke tsaka da jawabi a Majalisar Dokokin Isra'ila, wani ɗan majalisa ya buƙace shi da ya amince da kafuwar ƙasar Falasɗinu, lamarin da ya sa nan take jami'an tsaro suka yi gaggawa fitar da shi daga zauren. Da haka ne muka kawo ƙarshen labarun namu na yau, amma kuma kafin mai sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Majalisar Dokokin Najeriya na son a yi zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwamban 2026. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta ɗage taron kwamitin zartarwarta karo na 103. Gwamnan Enugu ya koma APC bayan ficewa daga PDP. Issa Tchiroma Bakary ya yi iƙirarin samun nasara a zaɓen Kamaru. A game da batun kafa ƙasar Falasɗinu, shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai yi shawara. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.